أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على رسول الكريم سيدنا ونبينا وحبيبنا مولانا محمد صلوات الله وسلام الله عليه وعلى آله وصحبه وأنصاره وأتباعه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yana daga cikin abin da muke magana a kansa shine ƙaryar da shugaban Nijar ya yi domin ya hargitsa zukatan talakawan Najeriya da fusata zukatan talakawan Najeriya su yi bore wa shugabannin ƙasar nan. Wannan shine babban burinsa. A wani lokacin zanga-zangan End Bad Governance Nijar, shugaba Tchiani bai yi nasara ba, ganin cewa Najeriya ta tarwatse, an samu hasarar rayuka. To shine yanzu ya fito da wannan sabuwar makirci wadda Rasha ce da magoya bayanta suke ƙoƙarin hassasa wani fage a Afirka ta Yamma, wajen da za a samu damar da za a buga wasu yaƙi wadda za a ƙara lalata mana yanki, kamar yadda aka lalata Siriya, kuma yanzu haka ake lalata Falasɗin. Mu kar ku ɗauka ba mu san me muke yi ba ko ba mu bibiyan al'amura yadda ya kamata. A'a, mun jima da fahimtar matsayar Nijar akan Najeriya. Su 'yan Najeriya ne ake kara saboda addini, saboda ƙabilanci, saboda makwabtantaka. Amma abin da Nijar take wa Najeriya da daɗin daɗewa abubuwa ne na rashin mutunci, abubuwa ne na rashin girmamawa, abubuwa ne na rashin kara. Kuma ya kamata duk 'yan Najeriya kowa ya buɗe idonsa, ya kasa kunnensa, ya binciki, ya bibi abin da ke faruwa yanzu. Kamar yadda na faɗa a baya cewa tabbas an samu mulki na rashin tausayawa wa talakawan Najeriya da tsananta musu, wadda Janar Muhammadu Buhari ya jagoranta na shekara 8, da sanya ƙasan a cikin tsada, da kare tattalin arzikin ƙasa, da samar da ƙarin rashin tsaro. Don da ya zo ne muna fama da maganan Boko Haram, amma a lokacin da yake kamfen abin da yake faɗa cewa "What is Boko Haram?" Yana ganin cewa Jonathan ya ƙe yaƙe su ne, in ya zo shi zai gama da su a cikin lokaci. Jama'a da yawa muka ba shi aminci da goyon baya. Ya zo sai ma ƙaruwa abin ya yi, aka samu 'yan kidnappers sun ƙaru, wadda kwanan nan wani ɗan boko ɗan kidnapping ɗin da aka kashe, wanda an ce asalinsa mutumin Nijar ne, kuma shi ne ya assasa wa'annan su Turjin da makamantansu. Domin da aka tsaya ka kalla, ka yi nazari, ka tuna ina ne wa'annan matasanmu suke samun bindigogi, ta wani hanya ne bindigogi ke zuwa musu? To bari in gaya muku, hanyoyi ne guda uku. Hanyoyi ne guda uku. Na farko, Jos, Plateau, wanda yanzu haka gwamnatin Najeriya ta rufe gidajen da ake kera bindigogi a Plateau wajen gidaje guda biyar. Na biyu, Nijar. Mafi yawa waɗanda ake sayan makamai daga wajensu a Nijar suke, wanda suke sayowa daga Libya, suna shigowa da shi Najeriya, ana ba mu waɗannan, ana sayar mu waɗannan Fulani. Abu na uku shine wani ɗan Shi'a da aka taɓa kamawa wanda ake kiransa Abbas Jega. Wannan Abbas Jegan ɗan Shi'a ne, an kama shi a lokacin mulkin Jonathan yana shigo da makamai tare da wasu 'yan Iran guda biyu. Yanzu haka yana gidan yari, an yanke musu hukuncin shekara 15 ko wani abu makamancin haka. Don haka 'yan Najeriya mu san halin da muke ciki. Kuma wannan gwamnati na yanzu dole mu ba ta uzuri, domin a cikin ruɗani ta zo kan ƙasar nan. Ga rashin tsaro, ga talauci, ga rashin aikin yi da ya addabi matasa, ga rashin zaman lafiya da ya addabi jihohinmu. Ko kun san cewa kidnapping da garkuwa da mutane da karɓan kuɗin fansa an fara shi ne a jihohin kudancin Najeriya? Aka ɗauko wani ɗan sanda daga cikin jajirtattun 'yan sandanmu, haziƙan 'yan sandanmu, aka ba shi aiki, ya yi aiki tukuru wajen kawar da wannan ta'addancin a yankin kudancin Najeriya karakanta kaf. Sai abin ya dawo arewa, sai shi kuma aka kama shi.
Wannan abun a gwamnatin wa aka yi shi? A fa gwamnatin Muhammadu Buhari aka yi wannan abun. Ma wannan fitaccen ɗan sanda wanda kowa ya san shi, ba ina ambaci sunansa ba. Aiki ya yi gawurtacce don magance matsalar ta'addanci, amma aka biyo shi da makirci da sharri, aka zo aka kama shi, aka kule shi. Wannan shugaban Nijar da ya ce zai gina katanga tsakanin Najeriya da Nijar, don Allah Tchiani, ka gina katanga irin wanda Isra'ila ta gina tsakaninta da Falastinawa na kankare, ka sa waya a kai, ka sa karafuna, ka kuma sa kyamarori, kada a bar wani ɗan Najeriya ya sake shiga Nijar. Wallahi in ka haka mu tafi madara fari, muna son haka fiye da farin madara. In ka fasa, Allah ya tsine ma albarka, Tchiani. In ka fasa gina katanga da ya kai girman katangan Berlin tsakanin Najeriya da Nijar, Allah ya tsine ma uwar da ta haife ka. Gina katangan ka zai dame mu ne? Ai ba zai dame mu ba. Ko baka isa ka zo ka mayar da Najeriya ƙasa daga cikin ƙasar Nijar ba. Ƙasar Nijar daban, Najeriya daban. Shugabanninmu suna da dama su yi hulɗa da ƙasashen da suka ga akwai amfani. Suna da dama su yi hulɗa da ƙasashen da suka ga akwai alheri gare su, ga al'ummarsu, ga ƙasarmu. Ba wanda ya isa ya hana mu. Kuma kai baka isa ka zo ka kafa mana doka na cewa za ka hana mu hulɗa da Faransa ko wata ƙasa ba. Wallahi baka isa ba. Ni yanzu ne ma nake fahimtar inda wani alaƙa da za a kawo sojojin Faransa Najeriya, don Allah shugaban Ahmad Bola Tinubu, ku yi gaggawan kawo su. Don Allah ku gaggawan kawo su. Tchiani ba shugaban Najeriya ba ne, shugaban Nijar ne. Bai isa ya mana doka ba. In kuma yana ganin yana da ƙarfin da zai yaƙe mu, bismillah, ya mamaye mu, ya mai da mu Nijar, sai abin da yake so da mu. Amma mu ba 'yan ƙasarsa ba ne, mu 'yan Najeriya ne. Kuma mu Najeriya nan ƙasar mu ce da babu wanda ya isa ya zo ya mana abin da ya ga dama a cikinta. Kuma shugabanninmu, don Allah, don girman Allah, ku tashi, ku haɗa kai, ku yi aiki tukuru don ceto ƙasar nan daga halin da take ciki. Don Allah ku tashi, ku yi aiki tukuru don ceto ƙasar nan daga halin da take ciki, domin ana amfani da wannan talauci da yake damun al'umma da rashi da halin kunci da al'umma take ciki wajen ɓatanci ma wannan ƙasa ta dalilin wannan abu. Yanzu muna ji muna gani, Buhari ya zo a shugaban ƙasa, ana zuwa aikin haji miliyan 100,000 wani abu, ya kama shi ya ce ya cire tallafin gwamnatin tarayya a kai, dole aikin haji ya tsada. Dama tallafin da gwamnatin tarayya take sawa shine adadin kujeru, sai gwamnati saye su da wuri. Don haka an saye su da wuri, da gwamnati ta fidda kuɗi an saye su da wuri, da ya zama kujerun an saye su a lokaci da suke da kyau. Don haka gwamnatin Najeriya ita ne yanzu za ta sayar da kujerun da ta saye su da ƙasan Saudi Arabia daga kuma kamfanonin jirage, da a sayar mai al'ummar Najeriya su. Don haka Najeriya tana da daman ta iya sayar musu da sauƙi, ita kuma kuɗin ta ya dawo. Amma shugaban Muhammadu Buhari ya zo ya ce babu hannun gwamnati a ciki. Nan harkar musabakan Alkur'ani aka kai masa cewa ya kamata wannan musabaka na Alkur'ani a shigo da shi cikin hidimar gwamnati, ya ce gwamnatin Najeriya babu ruwanta da addini. Ya ƙi yadda, musamman ya turo ministan ilimi lokacin ya zo ya faɗi wa'annan maganganu. Don haka mun san wanda ya kashe Najeriya don ya ɗaukaka Nijar, mun sani, kuma dole mu faɗa. Kuma dole mu faɗa cewa 'yan custom da immigration ɗinmu, don Allah ku daina karɓan cin hanci. Yana daga cikin abin da ya zubar mana da kima da mutunci a gurin mutanen nan. In mutum bai cika takardu cikakku na shigowa Najeriya ba, ko ta ina ne, kar ku bar shi ya shigo mana ƙasa. Kuma immigration ku tsaya, duk wanda ya shigo cikin Najeriya ba takardu ingantacce, don Allah ku kama shi. Abinda Nijar ɗin suke ma 'yan Najeriya a Nijar, don Allah mu ma mu dawo a riƙa musu a ƙasar mu. Ko malaman mu ya kamata ku ja bakin ku shiru, kar ku riƙa ba mu wani baki, tunda abin su rashin mutunci ne, kuma abin su rashin gaskiya ne, kuma abin su rashin adalci ne, kuma abin su rashin zumunci ne, kuma abin su rashin karamci ne. Don haka ba za mu yarda da wani cin mutunci ko walakanci daga wani shugaban ƙasar Nijar da ya farauta ya kwaci mulki da ƙarfi ba. In zaɓe za a Nijar ɗin, da zaɓe ka ne? Ka fito ka shiga siyasa, a yi zaɓe, a zaɓe ka mana. Ka kwaci mulki da ƙarfi, za ka zo kana zara ido, to ka zo ka kwaci mulkin Najeriya.
Ka kori.
Gaskiya waɗannan kalamai da shi shugaban Nijar ya yi, ka iya cewa ɗaya daga cikin manya-manyan abubuwa guda huɗu da ya faɗa abu ne wanda yake da hujja a kai, kuma ba abin mamaki ba ne don dama muna sane da shi. Wannan kwa ita ce maganar cewa akwai alaƙa tsakanin ƙungiyar ISIS da kuma 'yan Lakurawa, wanda dama a baya mun yi bayanin yadda su 'yan Lakurawan nan mayaƙa ne dai da suke ɓangaren wato Sahel, waɗanda waɗansu daga cikinsu sukan shigo Najeriya saboda wasu dalilai suka fara yin sansani a arewacin Najeriya. Saboda haka wannan maganar akwai hujja a kanta, amma da awai shi manyan guda uku, gaskiya babu wani abu da yake tabbatar da su. Misali cewa wato ƙasar Faransa ta ba wa ƙungiyar Boko Haram makaman harbo jirage ba magana ba ce da take da hujja ko makama. Domin abu na farko ma kwata-kwata irin makaman da yake faɗa ma ita ƙungiyar Boko Haram ba ta da shi. Kaga kenan ai sai in tana da makamin ne sannan zaka fara tambayar waye ba ta. Ƙungiyar Boko Haram ba ta da irin wannan makaman na harbo jirage, kuma shi yasa in ka kula a tarihin su ƙungiyar Boko Haram so ɗaya suka yi da'awar cewa sun harbo jirgi, kuma shi ma sama da shekaru 2 ne da suka gabata. Wannan jirgi an harbo shi ne da irin bindigar da suke amfani da shi AK-47 da GPMG, ba da anti-aircraft missile ba. Game da cewa akwai sansanin Faransa a Najeriya, babu sansanin Faransa a Najeriya. Kuma tun da ya lissafo guraren da ya ce akwai waɗannan sojoji, kamata a je a binciki wannan gurare a gani cewa akwai sojojin Faransa a wannan gurare. Yanzu ya fito ya yi da a wannan hankalin mutanen arewacin Najeriya ya tashi. Gwamnatin Najeriya ta fito ta ce ba gaskiya ba ne, maimakon ya fito da hujjoji sai kuma ya ce wai Allah ya san waye yake sharri. Ai ba magana ba ce ta kaja Allah ya isa.
To kamar wasu manufofi ne shi shugaba Tchiani yake so ya cimma da waɗannan zarge-zarge da ya yi?
Abu na farko, sojojin Nijar suna faɗa da Faransa, kuma suna so Najeriya a matsayinta ta makociyarsu ta taya su wannan faɗa. To kaga saboda haushin wannan yasa suke wannan. Akwai alaƙa mai ƙarfi ta kasuwanci tsakaninmu da ita, kuma ba zai yiwu saboda suna da rigima da Nijar ko da sojojin Nijar a yau sai Najeriya ta shiga ita ma ta ce za a yi wannan rigimar da ita ba. Mai yiwuwa abu na biyu da shugaba Tiyani ya sa yake wannan maganganun shine cewa tun da ya karɓi mulkin Nijar, yanayin tsaron Nijar bai samu ci gaba, ci baya aka samu. Kuma a irin wannan yanayi shugabanni dama sukan fahimci cewa idan kana so ka samu haɗin kai daga cikin gida to dole sai ka ƙirƙiri wani maƙiyi a waje, kana ƙoƙarin nuna cewa shi ne ya hana ka nasara.
To kowane tasiri wannan cece kuce zai iya yi kan yaƙin da ake yi da ta'addanci a yankin?
Zai yi mummunan tasiri, domin abu na farko zai sake kashe gwiwan 'yan Najeriya da gwamnatinsu, tunda zargin da shi shugaba Tiyani yake cewa gwamnatin Najeriya ce ma take ɗaukan nauyin zuwa a horas da 'yan ta'adda. Idan wannan ta tabbata, kaga ba ɗan Najeriya da zai zama yana da ƙarfin gwiwa akan gwamnatin shi. Abu na biyu, irin waɗannan maganganu musamman tun da babu hujja zai ci gaba da ruruta alaƙa tsakanin Najeriya da Nijar. Idan kuma aka samu rarrabuwar kai tsakanin ƙasashen nan, wanda kaɗai zai samu riba su ne 'yan ta'addar da suke kashe 'yan Najeriya kuma suna kashe 'yan Nijar.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan mai nazari.